An hana ni lasisin gudanar da kamfani a Afirka ta Kudu saboda ni ba baƙar fata ba ne, inji Elon Musk. Shugaban kamfanin SpaceX kuma mamallakinsa. Kafar sada zumunta ta ce Elon Musk ya zargi gwamnatin Afirka ta Kudu da nuna masa wariyar launin fata, yana cewa an hana kamfaninsa na Starlink lasisin aiki saboda shi ba baƙar fata ba ne. A wasu jerin saƙonni da ya wallafa a shafinsa na X, Musk, wanda aka haifa a Afirka ta Kudu kuma mafi arziki a duniya a halin yanzu, ya yi zargin manufofin ƙasar na bunƙasa kasuwancin baƙaƙen fata da dalilin da ya sanya ake neman hana shi lasisin. Ya ce dokokin ƙasar na buƙatar a ba wasu rukunin jama'a da aka taɓa nuna wa wariya kaso a kamfanoni kafin a ba su lasisi sun ba da gudummawa wajen wahalar da yake sha ta ya samu lasisin. Sai dai kuma jami'an gwamnatin ƙasar sun musanta zargin, suna cewa matsalar ita ce Starlink bai cika sharuɗɗan dokar gudanar da kasuwanci a ƙasar ba. Sun kuma ce kamfanoni da dama daga ƙasashen waje na aiki a ƙasar cikin nasara ba tare da tsangwama ba, amma fa idan sun bi dokoki. Saboda haka, rikicin ya ta'allaka ne kan bin doka da sharuɗɗan lasisi, ba wai wariyar launin fata ba kamar yadda Musk ya faɗa, inji gwamnatin ƙasar. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.